Sugar Mummies kashi na 16. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Yau ba shi da strength ɗin faɗa da ita, kawai sai ya ɗauki car key ɗinsa ya fice ya bar mata ofis ɗin. Da gudu ta biyo sa tana haɗawa da sassarfa. "Malam, ko ka dakata mu gama maganar, ko kuma Fauza ta ƙare mana komai. Dama na dakata da yi mata magana ne sai mun haɗu one on one. You are such a devil. Ban san me ya shigo da ke cikin rayuwata ba, amma ina roƙon Allah ya kare ni daga sharrinki." Da sauri ya shige motarsa ya mata key bu ya bar wajen. Da numfarfashi ya shiga falon. Yanzu ya fara hasashen yarinyar ita ta je gidansa yake jin hayaniya, in kuma haka ne ta gama haddasa rigima da matarsa ya sani. Yana shiga falon ya tadda Fauza tana wa baby Fuad wasa abinta, zero tension. "Wata ta zo gidan nan ko? Ya kuka yi da ita?" Tattara gidan sama ta yi. "Wata kuma? Ai ba wacce ta zo gidan nan." "A'a, mai gadi ya ce wata ta zo." "Oh, wai Na'ima? Yes, an yi haka. Oh eh, yes," don shi bai ma san sunanta ba. Tsatsare sa da ido ta yi, furzo iska yayi a bakinsa gami da limshe ido. "Ba na son tarayyar ku, kar ta sake zuwan min gida." "Wai wace ita Na'ima? Me haɗin ka da ita to? Ya aka yi kasanta kasan sunanta? A bakin ki na ji yanzu mana." Bagarar da maganar ta yi mana, "Sassauta tie ɗin wuyarka, ka cika shaƙe sa. Ina jin ruɗin ofis bai sake ka ba. Go and have some rest." Gyara necktie ɗinsa ya yi loosening ɗinsa ma gaba ɗaya ya wuce yana haki. Tabbas shedaniyar ta zo, amma dai bata watsa wa matarsa wani magana ba. Yana shiga ta miƙe za ta kai wa Nuratu yaron ɗaki don ta gabatar da sallar zuhur. Ta ji wayarta na ƙara a ɗaki, da sauri ta je ɗakin ta shimfiɗe Fuad akan bed ɗinta, ta je ta ɗauki wayar. Kira na uku kenan yana yankewa ba amsa. Ganin namban Na'ima ya sa gabanta faɗuwa haka siddan. Bin bayan kiran ta yi da sauri, aikuwa ringing na uku aka ɗauka. "Hello Escaper, ya ne?" Bata maida mata martanin wasan da ta yi mata ba, kawai ta fara tattaro mata magana mai kama da saukar aradu. "Wannan yaron fa ɗan mijinki ne." Ras gaban Fauza ya faɗi. "What a hell of your fuck. I mean, why you think so low ga mijina har da kike tunanin zai iya kwanciya da mai aiki na? An ordinary house help, haba dan Allah. Muna faɗa wa juna gaskiya mana, wannan kin ci fuskata ne. Dan yaro na ya kama da mijina shikenan wani aibu? A'a fa, ki ce yaron mai aikin ki. Dan dai kin san baki haihuwa, kuma a gabana ta zo amsarsa za ta bashi nono. Yes, you know, wannan shine asalin dalilin da yasa bana tara ƙawaye. Gashi kin maimaita ɗaya daga ciki. Do have a good day, na barki lafiya." Ƙit ta kashe wayan. Tsaki Na'ima ta ja, "Ka ji banzayen matan auren nan masu yarda da miji da yawa. Wallahi I just hustle to break this trust." Ci gaba da nacin kiranta a waya ta yi, amma da sauri Fauza ta shiga toilet ta kama alwala ta zo ta tada sallah. Da ƙyar ta idar da sallah saboda yanda take distracting ɗinta. A kufule ta ɗauki wayar, "Please, what exactly you are phoning for?" "Gani nan zuwa gidanki, I have a plan. Kar ki zo, mijina baya son mu'amalar mu da 'yan duniya irinki." Sosai maganar ta soke ta amma ta shanye. "Kar ki damu, ba zan yi 5 minutes ba, kawai zan nuna miki wasu hujjoji ne. An zan haɗa ki da ƙwararren likitan da zai iya ɗora ki akan maganin da ya dace. In ma ta kama a yi miki laparotomy surgery ko dai menene don ki haihu zai yi. Na'ima na faɗa miki yayi warning ɗina kar ki sake zuwa masa gida. Amma ke kina ina? Sai in zo in same ki." Suna haɗuwa juya mata baya ta ta fara tafiya, hannayenta goye a bayanta. Ita kuwa Fauza sai zara ido take, ta kasa mata magana ko ta ce Na'ima zauna. Sai kuma a zafafe ta tako gabanta ta tsaya suna kallon juna. Ƙasa da muryarta ta, "Za ki yi matuƙar mamaki in ce maki na san mijinki." Waro ido ta, "Oh no, yes I do. Mijinki ba Ahmad Shatima ba? Yaron Hajiya Karima, mazaunin Kano, ma'aikaci mai wakiltar mashiga da fitar kuɗaɗe a banki." Dakatar da ita ta da hannu, "Eh, kin san shi, sai aka yi yaya?" "Shi ma kuma ya sani ciki da waje. Yes, mijinki yayi, kin yi sa'ar miji, ni kuma na yi sa'ar kwarto." Miƙewa ta suna kallon juna kamar zakaru, a take ta nuna ta da yatsa. "Ki shiga taitayinki yar budurwa, choose your word carefully." Lashe leɓen ƙasanta ta da harshe gami da rolling idanuwanta. Ta ci gaba da karairaya tana yaban halittar jikin Ahmad. "Shi ɗin dogo ne, dab sexy, kai ban san ya zan sarrafa miki yadda mijinki yake ba, amma na san ke ma kin sani. O Allah, ina ma zan iya buɗe miki zuciyata ki ga ɗimbin memories ɗin da nike da shi akan mijinki, da mu'amalar da muka shuɗe lokuta muna yi tare." Kallon wawuya Fauza ta yi ma Na'ima kawai sai ta bushe da dariya. "Gaskiya ke ƙarya ce Na'ima, me yasa na biyo ballagaza irin ki har nake tunanin akwai wani magana meaningful a tattare da ke? Please je ki da kwantanki, mu dai Allah ya ba mu miji, saura ku Allah ya ba ku ‘yan baya, ku huta da bibiyan mazan mutane." Wayan Na'ima ne ya fara tsiwa yana neman agaji.
Tana kallon screen ɗin wayar ta yi maza ta ɗaura a girjinta ta rungume wayar. Oh my sugar plums. Caɓa baki Fauza ta ta juya za ta tafi. Hey Madam Ahmad, ga mijinki ne, shi yake kirana. Mijina ba zai taɓa kiranki ba. Nuna mata screen ɗin wayar ta, zo ki gani mana. Kamar za ta wuce kuma zuciya ba ta da ƙashi, sai ta dawo ta leƙa kanta jikin screen ɗin, tabbas namban mijinta ne. A tsorata ta ce, ɗauki kiran ki sa shi a speaker. Ba zan ɗauka ba. Muryar ta rawa ya kama yi, alamar za ta yi kuka, ta fara roƙon Na'ima da ta ɗauki wayar. Kallonta ta yi kawai sai ta ɗauka. Hello Na'ima, ki saurare ni. Dalla yi min shiru, mayaudari kawai. Duk na ɗauka, ni dai yanzu ki faɗa min ina za mu haɗu. Ina son magana da ke so vital. Ni Allah ya kyauta in yawo da wanda ajinsa bai kai ba. Ka je ka kwanta da wannan disgusting bad ugly looking house girl, yanzu ka zo ka ce mu haɗu? Oh wow, congratulations, na taya ka murna da ta baka yaro sakkai. Duk na ji dai, don Allah ki rufa min asiri Na'ima, ko nawa ne kike so zan baki. You are such a fool. Da sauri ta kashe wayar. Aikuwa Fauza barkewa da kukan da take riƙewa ta ta falfala wajen motar ta da gudu, tana ji tana kiranta amma ta kasa tsayawa. Tana shiga gidan ta tarar shi kuma ya fice, baka jin komai sai shewan su Nuratu da Ummu Jafar, sai ƙananan kukan Baby Fuad. Ji ta yi gaba ɗaya ta tsani rayuwar cikin gidan kwata-kwata. Ahmad bai dawo gidan ba sai dare. Sanyin Japan ya hora sa, idansa ya yi fari saboda sakkuwar garin kankaran da ya dinga gantala a tsakaninsu tun gabanin magariba. Don haka a haukace ya dawo gidan kamar kwamare. Fauza bata nuna ma kowa komai ba, sai dai ta kulla kanta a ɗaki ta ci kukanta ta goda Allah. Ta ma rasa wa za ta kira su yi sharing damuwarta da shi. Kamar munafiki ya shiga gidan, tana kallonsa tun sanda ya ajiye motarsa ta window har shigowarsa ɗakinsa. Ba sai an faɗa maka ba shi da gaskiya ba. Wanka ya sauya kaya zuwa kayan sanyi masu kaurin gaske. Ya koma ya kwanta, cikinsa na ƙugin yunwa. Fauza shigowa ɗakin ta, hannunta ɗauke da tire ɗauke da food warmers da cokali a gefe. Bata kalle sa ba, ta sami gefen tebur ta ajiye masa. Binta ya ringa yi da ido kamar ya ga zombies. Cikin dakakkiyar murya kamar na boss ta ce, "Food is ready." Washe mata baki yayi, kai kana kallon dariyar ka san na yaƙe ne. Thanks Mar'atu Saliha, ba za a yi serving ɗina ba? Kafe sa da ido ta, hannunta ɗaya riƙe da kwankwasanta. A take ya ji tsoronta ya shige sa, da sauri ya janyo tire ɗin abinci ya ɗora a kan cinyarsa. Jin shakwal ba nauyi ya sa ya ɗago ya kalle ta. Ehem, abin da ta ce masa kawai kenan. Shi kuma kamar ƙaramin yaro ya buɗe food bas ɗin. Zaro idanuwansa duk waje sakamakon ganin food flask ɗin babu komai a ciki. Sai fallon takardar memo an yi rubutu manya-manyan baki da black biro. Bururin murfin hannunsa ya subce ya faɗi ƙasa. Da sauri ya ɗago ya kalle ta. Ita kam ta ma juya masa ƙiya tana girgiza in readiness to battle with him. A sanye ya jawo takardar ya karanta, ga abin da ke ciki. Waye baban Fuad na gaskiya? Love. Shh, no, answer the damn question first. Bakinsa a take rawa ya kama, eh, ni da ke duk mun san yaron Mr. Johnson ne. Cikin gatsali ta ce, au Allah, shi yasa naga kuna mugun kama da yaron, ko baka gani ba? Jinjina mata kai yayi don maganar ma nauyi yake masa a halshi. To me yasa baka yi amfani da kariya don kore zargi ba? Ko dai faɗe Nuratu ta maka? In ina ya kama yi, eh, amma kin san baban yaron nan ya amsa cewa ɗan nan nasa ne. Dafa masa kafaɗa ta tana murtsike masa naman kafaɗan da hannunta. Naji kana inda inda ne. A shiga zufa ma sai tsatsafo maka yake a goshi. Ta yi maganar tana shafe masa zufan goshinsa tana nuna masa a hannunta. A'a, ba zufa ba ne. Jinjina masa kai ta yi kurum ta juya za ta fita. Duk wasu hujjoji sun gama tabbata, me yayi saura? Fusgo hannun rigar ta yi lu za ta faɗi jikinsa, ta yi maza ta dafa tebul. Na yi kuskure, ki yafe min dan Allah Fauza. Warce jikinta ta yi a hannunsa ta fice da sauri, biyo bayan ta yi shi ma da sauri. Amma ganin ta shiga ɗakin Nuratu ya sa ya ja birki, ya san lallai yau akwai bala'i. Sidik suka ga mata ta shigo musu ɗaki babu sallama, kuma kana kallonta ka san babu lafiya. Duk miƙewa suka yi cikin kokanto, anti lafiya? Wani irin kallo ta bi Nuratu da shi kafin a hankali zuciyarta ta soma ba ta haƙuri, don haka ta kau da kai ta je gaban Baby Fuad, sai dai ta kasa ɗaukansa kamar yadda da take masa da zaran ta shigo. Nur, roƙonki na zoyi. Me ke faruwa ne Fauza? Ki nutsu mana, mu duk nan fa mata ne. Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne fa. To Ummu Jafar, ai na nutsu. Nur, ki zo mu yi magana, ki taya ni lullaɓa sirrin gidana, sirrin yaro na, please. Anti, me ke shirin faruwa ne wai? Me kike so in yi miki? Anti, kin gama mun komai, don haka ko me kike so na yi alkawarin yi miki matsawar bai kauce wa shari'a ba. Ko da zan ce ki auri Ahmad? Min mijina Ahmad? A zabure ta miƙe kawai sai bakinta ya kama rawa. Anti, anti.
No, kin min alƙawari, yadda ki nake so, kuma wallahi in har baki yarda ba zan bar gidan nan, ba za ku sake gani na ba. Na daɗe da fahimtar akwai wata jiƙaƙƙa a tsakaninku, ashe Fu'ad ne. Kun maishe ni bahuwa, ina nan ina neman magani don in haihu da shi. Ashe kuna zagayawa kuna cin amanar aure. Haba Nur, wannan shine sakamakon yarda da amanar da na baki? Ki ringa kwanciya da mijina, haba Nur, haba. Muryarta ya gama hawa sama, kuka ya zo ya danne sa, kawai sai ta rushe da kuka. Nuratu ma zubewa a ƙasa ta fara risgan nata kukan. Da sauri Umma Jafar ta je ta fara rarrashin Fauza. Ita kuwa Nuratu sai kuka take tana son batu. Sai da na ce ya Ahmad ya faɗa mata gaskiya, gashi yanzu ta zo tana zargina. Ke kina da wani gaskiya bayan wanda bincike ya nuna min? Na san Fu'ad yaronsa ne kuma ɗan gaba da Fatiha. Did I complain? Cikin sansanyen murya Ummu Jafar ta ce, Fauza, ki nutsu ki ji maganan nan, tabbas Ahmad shi ya lalata komai. Amma ki sa a ranki Fu'ad ba shege bane, da aure aka same sa. Sai dai aure ne an yi shi auren sirri shine kawai, amma Ahmad mijin Nuratu ne ita ma. Take kanta ya soma juya mata, daidai nan Ahmad ya shigo. Haba anti, me yasa kike faɗa mata? Kaman shiru Ahmad, sun baka kyauta ba. Dama wannan zaman kuke yi da matanka? Kar ki damu Ummu Jafar, laifina ne da na gaza kula da shi. Laifina ne da ban nutsu na karance sa ba. Laifina ne da na kasa bashi ɗa. Laifina ne. Baki da laifi ko ɗaya Fauza, kuma ke aka zalunta, amma ki yi haƙuri. Miƙewa ta kalle su gaba ɗaya, duk abin da kuka yi ba ku cutar da ni ba, ɗan ku Fu'ad kuka cutar, kun sa duniya tana masa kallon shege, bayan ku ne iyayensa da shaidu. Kun shegantar da ɗanku a idon duniya saboda Fauza. Ba ku son zamana a cikin ku, kuma yau zan bar ku. Allah ya sake haɗa kanku, ya raya Muhammad Fu'ad. Ta yi ƙofa da sauri za ta fice, da sauri ya tare ta. Ka bar ni in tafi kafin in yi maka abin da zan dawo ina nadama. Ki yi Fauza, in dai hakan zai sa ki huce fushin abin da na yi miki. Ba za ka huce wannan ba, saboda bayan case ɗin Nuratu akwai na Na'ima. Shi kuma me za ka ce na neman ta da kake yi a waje? Ehe, malam mai mata dozin, ko ita ma ɗin matarka ce, ni ce kuke mayarwa bahuwa. Salati Ahmad yana rantse-rantse don ta gasgata shi, amma fafur ta ƙi sauraron sa. Da ƙyar Ummu Jafar ta shawo kanta, ta janye cewar za ta fita a gidan, amma ta ce su ƙyale ta, tana son ta huta, tana son ta isolating kanta a ɗaki ita ɗaya. Tana fita ya waiga ya kalli Ummu Jafar, "Aunty, please ki gyara min gidana, wallahi duk ba da nufi ne ba, tsautsayi ne. Na sani Ahmad, kuma kai ma mai laifi ne, amma Fauza ta yi fushi, in ta huce sai ka same ta ka faɗa mata yadda abin ya wanzu. Matarka ce, tabbas za ta fahimce ka." Godiya ya mata ya sa kai ya fice. Nuratu na kwana tana makale da bebinta da ake ta rikici saboda shi. Sai yamma Zimama ta tafi room ɗin Karima madam, nan ta ishe bata nan, har dare bata nan, duk namiji ya watsa kansu. Zuli ma ta tafi tana fushi da Zimama, ga Karima bata nan, don haka ta kira Ƙura Daɗi ya taya ta zama kafin ta dawo, amma har suka kwana a gari ya waye bata dawo ba. Don haka ta yanke shawarar bin ta gida, maybe ta wuce ne bata sanar musu ba. Ita ta tattaro musu kayan su, Ƙura Daɗi ya nemo musu aron motar abokinsa ya kai su har Shatima Road. Nan ba dakalar take, don tana tunkarar gate ɗin ta ga bakin fuska, an sauya masu gadin gidan gaba ɗaya. Sauka ta yi ta same su da maganar su buɗe mata ta shiga, amsa ɗaya suka bata, ba sunanta Alice. Daga nan suka rufe ƙofar suka bar ta a tsaye ƙoto. Shiru tai tana nazarin ina kuma za ta nufa, gashi kiran duniya wayar Karima baya shiga. Dawowa motar ta ta kalli Ƙura Daɗi. An hana ni shiga, wayar ta kuma a kashe. Ban san me ke faruwa ba, kuma gashi ni babu kuɗi a hannuna. Komai nawa yana wajenta, ko zan bi ka gidanka? Fiddo ido ya waje, ki bi ni gidanmu, ina da mata ne? Ni ban ma da takamaiman ɗaki a gidanmu, ɗakin zaure ne, kuma ba nawa bane ni kaɗai. Kawai Hajiya saukar min a mota in je in ƙarasa gwagwarmayar da kika janyo min. Don dole sai na biya mutumin nan kuɗin fetur ɗinsa da na shanye. Habawa Ƙura Daɗi, ka tausaya min mana, wallahi ko yanzu yunwa nake ji, gashi ban da ko sisi. Ko kallonta bai yi ba ya so mu fiddo mata da kayanta ƙasa, sai da ya sako su duk ya zo ya warce wayar hannunta, ya shige motarsa ya rufo bam ya soma mata ki. Kwalla masa kira ta kamar doluwa, Ƙura Daɗi. La'adam kwana ina sukuwa a kanki, ke da ƙawarki na amsa, sauran kuma ki je asibiti a miki test. Dukan motar ta shiga yi da hannunta, haba kai ko ina kake so in je, ban san kowa ba fa bayan kai da su Sufa Mama. Ashe ke ma baki san kan bariki ba. To tunda har ƴaƴanki suka sallame ki, kika fito biɗan bariki da tsuwanki, dama sun san mu zaki taras. Malama ki faje gida tunda suturanki kafin ciwo ya fata-fata da ki, ki je gida suki karɓan ki.
Me kake nufi? In kin je asibiti za su faɗa miki. A huta gajiya, Sugar Mommy. Ya figi mota da gudu ya bar layin da sauri. Risinawa ta yi akan kayansu, ta rasa ma da wanne za ta je. Komawa wajen masu gadi ta tana roƙonsu su barta ta shiga. Wani mai siffan marasa imani ne ya mata magana daga kausar murya. Ke jibe ki da an ga shigarki an ga kilakici, za mu bari ki shigar musu gida? Wallahi in baki tafi ba kika sake bugun ƙofar nan sai mun miki ɗan banzan duka. Take ta ji tsoro ya shige ta, to Allah ya ba ku na mai bara. Ta je wajen kayansu ta tattara ta soma jan kayan ta haye saman layi, sai da ta tafiya mai nisa kafin ta samu mai adaidaita, ta ce ya kai ta gidan ‘yarta Ummu Jafar. Suna isa ta shiga karɓo masa kuɗinsa, ai kuwa Ummu Jafar na ganin ta a wannan yanayin sai kuka, wai uwar ta ce ta zama kamar ‘yar tasha haka. Ki dan uwarki me kike kallo na kike min kuka, sai ka ce an kawo miki gawa na yi raga-raga, in ba za ki bani ba sai in fita waje in biɗi sadaka na Annabi baya karewa. Haƙuri ta soma bata ta ce bari ta je ta ɗauko kuɗin a basa. Tana shiga ɗaki ta ɗauki waya ta fara shaidawa ‘yan uwanta halin da uwarsu take ciki. Nan babbar su ta Lagos ta roƙe ta ta san yadda za ta yi kar ta bar ta ta fita kafin su yi zama na musamman akan matsalar. Don haka fita ta ta ƙofar baya ta baiwa mai gadi kuɗin ya ba mai adaidaita. Ai kuwa mai adaidaita yana dafa kuɗi ya yi gaba da jakukkunan hajiyoyi Sugar Mommies. Zaman waje ɗaya ya dame ta, ga masu aikin da aka kawo mata wasu 'yan ƙauye da su, ga girman kai ba zai bar ta ta bi ƙazaman 'yan aikinta ba. Don haka holewa dai ya gagara yiwa. Kullum tana trying number Ahmad don ta zazzage shi ta ci masa zarafi, amma bata san me yasa ba san ba ta samunsa. Don haka sai dai ta ƙarashe sababinta akan 'yan aikinta ko ta kira sauran yaranta ta yi musu ƙorafi, haƙuri suke bata. Sannan sun ce idan sun zo hutun azumi za a haɗu sai a ji dalilin da yasa ya saka mata takunkumi. Ai suna faɗin maganar haɗuwa a tattauna matsala sai ta diriri ce ta ce fafur ba ta son jin maganar haɗuwa. Su ba yara ba ne, a nan suka gane ko me Ahmad ya yi solution ne wanda yake kan daidai. Don haka ma suka daina takura masa da maganar hajiyarsa. Sannan a hankali Ahmad ya shafa watanni 6 bai zo Neja ba. Wannan abu sabo ne a cikin halayyarsa. Hajiya Karima ta zama tamkar mutuniyar kirki. Daga zaman ɗaki sai kallon TV, sai kuwa in ta gaji ta je gadin ta karanta jarida kamar tsohuwar profeso. Abinci dai kalar wanda take so take ci, amma babu adequate exercise, don haka ƙafafuwa suka fara ciwo. Kullum ita kenan sa house girl ɗinta suna matsa mata ƙafa, ana shafa mata man zafi. Kullum bala'inta duk Ahmad ya ja mata. Zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gobe domin jin ci gaban yadda za ta kaya. Ina godiya masu sauraro.